إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiya Asabar ne, 4 ga watan Zulqa'da, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 4 ga watan 6 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 17 cikin jeren giya karatuka da ake gabatarwa a muƙaddima da muke ta kitabu shari'a na Imam al-Ajurri, Allah ji kanshi da rahama. Taken karatun shine ka tauhidi addinin annabawa. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina a nan garin Zaria don cin manufofinsa na da'awa, da fatan Allah ya da nufi, Allah sa mu kare lafiya. Idan ba manta, bakon da ya gabata mun kakkare kawo wasu bayanai ne daga cikin littafin a tahqiq da Sheikh Walid Ibn Muhammad ya yi a wannan littafi na Ash-Shari'a, wanda mun ji wasu bayanai masu muhimmanci, inda har muka zo inda malamin ya ƙoƙarin kawo wasu mu'akharat da aka yi littafin. Muka ce za mu jingina wannan magana tunda mun tattauna abin da ya shafi halin da Imamu Ajuri tsinci kansa a wannan zamani na ɓangaren siyasa. To za mu karanta, muka ce za mu karatu ne a cikin kuma taƙiƙi na Sheikh Dumaiji game da hali na zamantakewa da wannan zamani na su Imamu Ajuri yake ciki, ba don komai ba don dai mutane su ƙara kyakkyawar fahimta game da littafin da kuma mahimmancin wani littafi na shari'a, da kuma gwada jiya da yau don a samu haske da basira na yadda ya kamata mu handling, mu riƙe wannan zamani a cikin da muke ciki yanzu. A wani littafi na Sheikh Dr. Abdullahi Ibn Umar Suleiman Ad-Dumaiji ya ware babu ne ce mashi al-mabhath thani al-halatul ijtima'iyya, wato hali na zamantakewa da aka tsinci kai a wannan zamani na Imam al-Ajurri. Malace lamma kanat an-nahiyatu siyasiyya fi tilka al-fatara ala dhalika al-hal min al-ittirab wa kathat al-hurub wal fitan. Yayin da za ɓangaren siyasa a wannan zamani ya zama a halin da kaji an ambata na ittirab, na raurawa, ba samu istiqrari a siyasi ba na zamanin siyasa, ba samu tabbatuwar tsari na siyasa mai kyau ba, wa kasatul hurubi, da kuma yawan yaƙe-yaƙe, wal fitan, da fitintunu da yawa. Kana lizalika inki'asan in'ikasatin ala nahiyatil ijtima'iyya. To wannan sai haifar da samun upside down, rikita abubuwa sama ta koma ƙasa na zamantakewar mutane, littalazimin bainahuma, saboda alaƙar da ke tsakanin mulki da kuma zamantakewar mutane. Yadda mulkin ku ya kasance, haka zamantakewar ku za ta kasance. Haythu la yumkinu an tastaqira al-hayatu al-ijtima'iyya fi dhil al-waqi' as-siyasi al-muttarib, ta yadda bayan da rayuwa ta zamantakewa da gobe za ta samu tabbatuwa a cikin inuwar da a cikin waƙi'in da waƙi na siyasa wanda yake wani mara tabbaci. Ina fatan fahimta, da rayuwa ta tsaya daidai. Idan zama siyasa ku bata zauna daidai ba, to rayuwa ma kan ta rikice, ba ta zama daidai ba.
Ina fatan fahimta, za a samu ruɗani da ɗirkaniya. Allah samu dace. Alladhi amar bil fawda wa intasharat fihi al hurub, a tsarin siyasar da ɗirkaniya ta yawa a ciki, sannan yaƙe-yaƙe suka yi yawa. Almudammirati lil arwah, yaƙe-yaƙen da suka zama wato suna ruguza rayuka, suna kashe rayuka. Wa qud'atis subulu wa da'ufatil mawad al-iqtisadiyya, hanya ta zuwa daga nan zuwa can ta zama ta yanke, sannan kuma maurid, ma'ana source na rayuwa na tattalin arziki, shi ma zama ya raunata. Dama duk sanda aka samu haka dole wani abu samu matsala. Tafiye-tafiye zai zama ya samu da matsala, tattalin arziki zai samu matsala, rayuka za su samu matsala idan aka samu tsari na siyasa ya gurɓata. To wannan halin da aka samu, ba ku manta ba, duk wani abu sun faru. Ga fitinar Zanj, ga fitina ta Ƙaramida, ga fitina ta kaza, ga 'yan bid'a sun kunno kai, sai zama babu aminci a rayuwa. Sai zama tattalin arziki ya gurɓata. Mutane suna cikin talauci kamar za mu zo mu ji mai tsanani. Kun ga dai kamar yadda muke cikin a zamanin mu na siyasar Najeriya kenan. Komai ya rikice yanzu, ba wanda ke tafiya daga wannan gari zuwa wannan gari cikin aminci. Wataƙila sai daga nan zuwa nan wasu garuruwa kaɗan, amma duk kuɗin da aka anso daga nan zuwa Abuja kana ɗarɗa tafiya, sai dai a jirgin sama za ka tafi. Duk kuɗin da aka samu daga nan zuwa Birnin Gwari, to sai wanda tafiya ta kama dole. Da haka kaga tattalin arzikin ki wajen zai gigita. Ina fata an fahimci wannan abun. To by extension fa abubuwa da yawa za su taɓa harkar addini da komai sai ya taɓa a wannan lokaci ɗin. Dan misali yanzu aka ce za a je wa'azi Birnin Gwari, ai ba ka je ba. Ina fatan fahimta. Sai ya zama dole gaskiya. Aka ce za a je waje kaza, wa'azi ma ba zai yi a wuraren ba. Da haka tun da tsarin siyasar ku ya zama ya rauni, ya lalace, to haka duk al'amura za su lalace. Shi sa kun ga a manhaji na 'yan salafiya ba a wasa da harkar siyasa da harkar mulki. Rashin fahimta ne wani ce a'a malamai su cire baki akan harkar siyasa su yi komai, abin ƙara jagwalewa zai yi. Duk sanda aka ce malaman sun janye baki, sun janye kansu harkar siyasa, kullum abin jagwale. A yanzu ma fa ana wa'azi ana cewa babu kyau, delegate ku yi adalci, ku daina kallon kuɗi, ku zaɓi wanda suka dace, ku yi kaza. Ana wannan fa, ana ji ana hadisi fa ake wannan ka'in ka'in da na'in kenan. Ina kuma ga a ce an jira baki kawai an zura mutanen nan ido. Wa san yadda abin zai kasance? Da haka dole mutane malamai su bayani da gwargwadon abin za a sai dai abin da aka hana shine wato shiga gaɗa a gicciye ko kuma rashin iya approaching wajen da aka yi siyasa din. Sai zama kai malami ka shiga siyasa amma kuma ya koma neman kuɗi, kai ma kamar yadda delegate suke son kuɗi a abin, kai ma sai ka juya ka, to kaga shiga ka bai da amfani. Irin wannan gara baka shiga ba, amma a je a gyara a tsara abin, abu ne mai kyau. Ina fata mun fahimci wannan abin. Yanzu muna ta kace kance a raba Najeriya, a raba Najeriya ko? Tunda Najeriya ta zama haka, me ya zama maslaha raba ta din a haka din? Tunda dai duk wanda ya fahimci yadda ake tafa a Najeriya ya san komin daren daɗewa sai an raba wannan ƙasar. Lalle sai ta rabu gida uku. Yarabawa sai sun ware, Inyamurai sai sun ware. Sannan nan arewa za a ware. To arewa ma za ta zauna tsaya ko za a raba da Middle Belt, su ma za su zama ƙasa mai zaman kanta? Ina fatan fahimta. To an ji an yi haka ɗin, mu ya tsarin siyasar tamu ta arewa zai kasance? Idan ya zama mutanenmu yanzu a siyasar mu muke da shugaban ƙasa, muke da mafiyan gwamnoni, mafiyan ministoci, mafiyan jami'an tsaro, mun kasa gyara arewacin Najeriya ɗin, mun kasa magance waɗannan yaƙe-yaƙe da ake yi da satar mutane da kaza da kaza da matsalar tattalin arzikin mutanenmu da mutuncin mutanenmu. Kuna ganin in an raba Najeriya mutanenmu za su iya kiyaye wannan abun? Su fa wanda suke shugabancin nan fa su ne kuma the same za su dawo zama shugabanni a Najeriya ta arewa ɗin fa. Su da za su sake zama akan wannan abun. Me zai canza? Za ta canza zani ne? To za ta iya canza zani, na'am. Idan an samu wanda ya kamata tsaya akan abin tsayin daka akan a gyara, a yi kaza, a bar kaza. Ba su ɗauka ba ruwansu da matsalar ba. Ina fatan fahimta. Don haka kuskure ne jama'a a tamu hangar Malamai ce babu ruwansu da harkar siyasa, a'a, su san me ake ciki a ciki kuma su sa baki su taimaka wajen gyaruwa, ko da a ce 10% za su iya gyara a jiki, su yi ƙoƙarin wannan abin, kar a bar abin ya zama haka nan kawai. Domin misali, kamar da mu zo mu ji, din da bar siyasa ta lalace, idan aka sa wani shaidani ya dafa kan siyasar wanda mai mugun manufa marasan gyara, dukkan addinin ku sai lalata muku shi, sai lalata muku shi. Kamar da Alima Ibn Taymiyyah ke kawo cikin Mujamul Fatawa nashi mujalladi na 4, duk sanda aka sa wani basarake rikitacce ya zama abin nan, sai kaga yan bid'a sun ƙarfi, sunna ta yi rauni, addini ya rauni, zindiƙai da mota sun fito. Amma aka samu sarki shugaba wanda yake mai kamanta mai san addini, sai ga addini haɓaka a wajen. Ashe a wannan babin zai nuna cewa dole kenan mu shiga don a tabbatar da an samu masu nagarta a cikin shugabancin, a ɓangaren aƙida, ɓangaren addini, mu'amala da sauransu, don a samu da mutane sauƙi. Jama'a ban ci wani abin. To a nan shine malam ke faɗa, to kun ga tunda halin siyasa ga yadda ya zama, to dole fa wannan hali na siyasa gurɓatacce a fiya ya reflection akan me kenan? Zamantakewa mutane, tattalin arzikin mutane, dole wani abin sai ya bayyana. Malam ce kaga fanshigalul umara wal hukami fi hadhihi al fatara bil wusuli ila sulta bi ayi tariqin kana, wa in kana bi qatli ahadihim walidahu aw akhahu kama marra, waqtitalihim ala sulta wa khawfihim min ishtilaliha min aydihim, kullu dhalika shagalahum an ta'min al hayati al ijtima'iyya al mustaqira li ra'ayahum wal qiyam bi masalihim wa tadbir shu'unihim. Malice kaga fashtigal umara wal hukami, shagaltuwar da sarakuna da masu hukunci suka yi da ita fi hadhihi fatara a wannan zamani, bil wusuli ila sulta, cewa manufarsu kawai shagalarsu shine mene? Yaya za su kai kan kargar mulki kawai. Abinda shugaban suka zama kenan, kowa kan kargar mulki ce ta dame shi kawai. Mu haka muke yanzu. Dole ka zo ya ce muku a za mu taimake ku, Allah dai shi kyauta, zai taimaki dai aljihun shi da ƴan uwan shi. Shagalar shine mene? Ya zai kai ga mulkin kawai. In zai kwashe kuɗin ina ne kai, in za a kashe mutum ne a kai za a yi. Sun shagala haka mulki ne kawai. Malai ce bi an ɗariƙin kana, a wancan lokacin mutum na sai kan muka riga mulki ne ta kowace hana, kowace hanya da kowane price za a biya. Wa in kana bi qatali ahadihim walidahu, abun fa ya kai saboda kwaɗayin mulki, ko da a ce zai kai mulki nan ta hanyar sai ya kashe uban shi ne, sai an kai haka, au akhahu, ko kuma ɗan uwansa, kama mara kamar da ya gabata. Saboda an samu a sarakun gabata wasu attempt na kashe iyayensu, wasu kuma sun kashe ƴan uwansu ma, kamar abin da ya faru da Ma'mun da kuma Al-Amin. Ƴaƴa ne na Harun Rashid, ɗaya sai da ya kashe ɗaya a halin haka saboda ke kan karga mulki ɗin. Kun fahimta? Abin da ya dame su kenan. Waqti talim ala sulta, da yaƙe-yaƙen sukan ga junansu, wannan yaƙi wannan, wannan yaƙi wannan. Wa khawfi min ishtilaliha min aidihim, da kuma tsoron da suke da shi na cewa kada mulkin ya kubuce a hannunsu. Ina fata an fahimta. Ba kwa jin wani Dr. Ahmad Gumi, wai wannan abubuwan da aka yi, wai wannan mata yarinya da ta zagi manzo Allah aka sheta, wai cewa ke to ya za a yi wannan abu? Eh, mu muna lallaba su ne yan kudu nan fa saboda a samu mulki. Saboda lallaba su kuma sai a zagi manzon Allah, a ci mutunci manzon Allah, kawai sai mu ce to shikenan mu shiru saboda muna fatan samun mulki. Ina fatan fahimta. Wallahi wani abubuwan da ake wannan kwaɗayin da muke nuna duk shi ke jefa ƙasar cikin matsala. In dai musulmin Najeriya ba su tsaya sun abin da ya kamata ba, ƙasa ba ta gyaru ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana dama cikin hadisin Abu Dawud da rawaito ke cewa idza tabayatum bil ina kaza da kaza, annabi ce wutar kuma jalata kaza kaza, Allah zai su dora muku azaba, zai kaskantar da ku. Sabai suka ce me yasa? Sai ce saboda abu biyu musulmi za ku shiga wulakanci da kaskanci, wanda bai isa ya taka kuma zai taka ku ya ci mutuncin ku kuma ya tafi free. Ina fatan fahimta. Bata faruwa a Najeriya. Ku duba abin da ya faru a daidai. A daidai ne fa aka samu ɗan express ya ɗauko mata, ya je garin har wannan garan garam da ake sa ya faɗi, su biyu suka faɗi.
Ita ce ɓangaren da mota take, shi wani ɓangaren mota ta kama. Me ya faru? Ba sojoji ne ba, 'yan Inyamurai sun ɗauko bindiga sun harba Hausawa ba ne a wajen? Ba an yi haka ba? Sun ɗauko bindiga sun harbe su. Kuma har yau ba ga an kama Inyamur ɗaya da wannan case ɗin ko Bahaushe ɗaya ba. Sai fa da aka daɗe ne. Kaga da Hausa suka ɗauko bindiga, da yanzu jaridun Najeriya da na waje sun ɗauka cewa ga Hausa sun ɗauko bindiga, a kama su, terrorist ne, 'yan Boko Haram. Za ka ji an ta surutu, amma ka ji magana kamar ba a yi komai ba. Sun kashe mutum sun fi 30. Ina fata an fahimci wannan abu. Amma babu komai, ba wani a cikin manyan arewa da ce me aka yi kaza. Ina fata an fahimta. Wala 'yan siyasan saboda suna tsoron mulkinsu, wala wasu, sai malamai ne kaɗai ɗaya can biyu suke iya magana akan matsalar. Wani cikin malaman ban an mai magana sai ce shi babban mutum ne, yana da kaza da kaza, shi ba zai shiga cikin wannan case ɗin ba. Ina fatan fahimta. Wai shi saboda mene? Kada mulki ya kubuce masa, kada ofis ɗin shi ya kubuce masa. Amma fa su arnan aka taɓa mutum ɗaya ba sa jin kunya uban kowa, za su fito su wallahi ba mu yadda ba, su rubutu a jarida, su kaza, su yi kaza, su nan, su nan. Duk irin ta'addancin Nnamdi Kanu, har yau gwamnoninsu na kudu suna zuwa cewa suna buƙata a basu beli, suna zuwa su tabbatar da wacce rayuwa yake ciki. Duk abin da yake, duk wani ɓarna da yake gashi nan, kuna ganin bidiyon da wani Inyamuri ya saka, shi ma yana jan kunnen gwamnatin tarayya, za a yi bala'i in aka ce za a yi zaɓe a Anambra, ya ba da wani ba za a yi kaza ba, duk wani masallaci a cire shi, duk wani Bahaushe ya bar ƙasar, duk wani musulmi a nan ƙasa Inyamurai, ga shi ga hotonsu, ga sanar da makamai. Amma ka janyo wani abu? Ba abin da aka yi. Sannan mu shugabanninmu nan ba wani abin da suka ce akan wannan matsalar. Sai wani musulmi ƙwara ɗaya wani ya magana, sai manya ce wannan ya saba ƙa'ida, ya saba musulunci, ya saba kaza, ya kaza da kaza. To mun ji can kuma in aka ci mutuncin musulunci da musulmai, shi kuma babu abin da aka ce a yi ne? Allah sa kun fahimta, ba abin da aka ce a yi. To amma kowanne ciki yana tsoron abu guda biyun nan. Babban abin ka fi tsoro shine mene? Wai kada ya rasa mulkinsa. Shi yasa Dr. Abu kuma ke cewa wai ana lallaba su ne don a samu mulki. Ina fatan fahimta. Ma'ana in ma za mu samu mulki, in ta kai ga a zazzagi manzon Allah ne, to a zazzage shi din, amma a samu mulkin. Ina fatan fahimta. To wani irin lalacewa ce kai musulmi wani abun. To Annabi ke cewa abin da ya ja muku wulakanci na farko shine hubbud duniya, san duniya. San duniya kama da son kuɗi, son mulki, son wasu abubuwa, daraja, a ce shine elder, su ne ke faɗa aji, su ne mafiya. Duk wanda yana ga cikin tarkacen da suke yake jawo musulmi wulakanci, kuma shine abin da ke damu yanzu. Dan siyasa an taɓa musulunci da musulmi ba zai fito, ɗan arewa musulmi ba to ce dan me aka kaza ba, saboda mene? Wai na gudun ka a kirin gwala mashi ƙuri'a, kar a ce shi mai tsauran ra'ayin addini. Amma ku jaba da Nyesom Wike yake faɗa fa, har zaɓen da aka gama ya je ya tara 'yan jarida ya yi maganganu da abin da Bola Ahmed Tinubu ke faɗa, duk da shi musulmi ne, ruwa magana da yake yi, har Obasanjo na warning a kiyaye irin wannan magana da yake fa, saboda su iya kawo rikici a ƙasar Yarbawa da ƙasashen musulmi. Su ba su da kunya su ji wannan abun. To amma ku kuna tsoron ku yi magana, na kuna tsoron yi magana, in wani ya magana wasu a tar a ce shiru. Kuma haka ɗin duk da ake bai ƙara kawo mana abu sai ƙasƙanci da wulaƙanci yankin namu da mutanen namu ba su da ‘yanci. An ce Najeriya federalism ake amfani, duk ƙasa ɗan ƙasa, ƙasa ɗan ƙasa ne. Amma haka abin yake? Ba haka yake ba. Su ne su ‘yan ƙasa ne a can kuma ‘yan ƙasa ne a nan. ‘Yan kudu ‘yan ƙasa ne a kudu kuma ‘yan ƙasa ne a arewa. Amma ‘yan arewa fa a arewa suke ‘yan ƙasa, amma suka je kudu su ba ‘yan ƙasa ba ne. Kuma an ƙi address ɗin wannan issue ɗin, wani ba zai zo majalisa ce na ɗaga hannu ba, ni ne ɗan wakilin mutanen lardin Zazzau, ga kaza da kaza da ake ciki, mu ma sai an ba mu yankin kasuwa a Ariaria, yayin da ake da Inyamurai a kudu a Sabon Gari, mu ma to sai an ba mu yanki a kasuwar Ariaria da kasuwar Enugu da ta Onitsha, saboda Najeriya a raba mu, kowa a ba mu yancin mu. Wani ɗan majalisa na Kano shi ma ce na goyi baya, dole sai an yi haka. Na Sokoto ma ce wallahi haka abin yake, ba mai yadda ba. Amma sai a ce wa ana son zaman lafiya. Ai wannan ba shi ke kawo zaman lafiya ɗin ba. Ba ce aka ɗauki makami a yi hayaniya a yaƙi, amma da magana Da wannan constitution da ya ɗaura auren Najeriya, da shi ɗin za a kai ga matsayin da ake nema. Ina fatan fahimta. Idan da sun ga kuna haka, da mutanen ku sun zauna lafiya. Amma duk wanda ɗauki saniya ya kai wajen kudu yana ɗarar yaushe zai kai lafiya ko ba lafiya ba. Ni yanzu ko kuɗi garin ba zan ba da sana'a da ake zuwa kudu ita ba. Wallahi ina da kuɗi da ba zan ba da kuɗi na a ringa siyan kai a kai kudu ba. Dan rana ɗaya a iya tsaya taka. Ka zo mota ka cinna mata wuta, kuma a cinna albasa wuta, in ka miya ne a kwakwashe, in sha ne a ɗibi na ɗiba, a harba na harbewa. Jama'a na fatan fahimta. To abu na biyu da manzon Allah ce zai ringa cutar da mu, zai ta abu da shi ne mene? Karahiyatul maut. Ko dai na tsoron kai ya mutu. A zauna lafiya, ka ga irin abu abun nan. Ai mutuwa a bisa addini da aqida ai ba asara bace. Jama'a kun fahimta? To wannan shagalar da waɗannan sarakuna suka yi akan waɗannan matakaiya na kaiwa ga mulki ko talin kaka. Kun fahimci wannan abun ko? Ko da ta kawo mutum ya kashe uban shi ne, sannan ko da yaya ne da yana tsoron kada mulki ya kubuce wajensa, sai sun shagala ce kana zalika, shi wannan halin sai ya zama shagalahum an ta'aminul hayatil ijtima'iyya, sai ya shagaltar da shugabannin lokacin da ba da aminci a rayuwar zamantakewa. Sai zama discussion ɗinsu akan maganar mulki ne za su kai zai tabbata, amma matsalar mulki, matsalar aminci a gari, to babu ruwansu da wannan maganar. Su dai in za a sa sojoji da 'yan sanda su kare su, ba wani matsala. Kun fahimta? In za su tafi, za a sa soja da 'yan sanda da mobile a gaba, a baya su dai a safe. A gidansu ga 'yan sanda ga sojoji da a safe, ba su da wannan matsala ɗin. Talakawa fa da sauran gama gari su kuma ba su da zama lafiya. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. Na sha faɗa, kun ga ta wannan abin da kuke gani, Allah ka tsare mu kada wannan abin ya faru. Yadda ake ganin wari kaza ya rumutse ko in ba a yi sa'a ba, har cikin biranen da muke ciki ko wallahi shi ma sai ana shi zaman lafiya shi ma. Cikin birane mun gani a zamanin Goodluck Jonathan, a cikin Zaria ba mu da aminci, Tudun Wada, Tudun Jukun, cikin Zaria, cikin Sabon Gari, ba inda ake da aminci. Ba mu san da abin zai kasance nan gaba ba. Saboda duk inda suka zo aka ba da kafa, suka zo sun nuna sun fi ƙarfin hukuma, in suka zo da bindiga cikin tun ina suka harba, kowa ba kwanciya zai ba, kawai shikenan su ɗiba mutane kamar tumaki su kara su tafi da su. To na shugabannin da makamai ke da su, 'yan sanda ke hannun sojoji na hannun su, ina suke ake wannan abin? To sun shagala da wasu abubuwa ne, shi ne tsakanin mulki da tara duniya. Sai malam cewa kana zalika shuguluhum an ta'minil hayati, shagalahum an ta'minil hayati ijtima'iyya al-mustaqira li ayahum. Sai ce wal qiyam bi masalihim wa tadbir shu'urihim. Wannan da ya shagaltar da su da su tsaya su kalli maslahohin talakawansu da kuma tsara yaya rayuwar talakawan za ta kasance. Malacin hadha ila ma kanu fihi min tarfin wa badakhin wa tabdirin. Wannan fa na shagaltar mukin tare da kuma akwai wani abu suka shagaltar da shi, shine mene? Ƙoƙarin shagaltar suka yi wajen tarif, jin daɗin rayuwa, luxury life. Wannan sarakuna a wani lokaci ka zama da hankali, wa badkhin, da kuma mene? Girman kan tsiya, wa tabzirin, da almubazzaranci da dukiyar gwamnati. Duk sai zama abin da ya shagaltar da su kenan. Can talakawa suna wayo wayo, an kwashe su, an hana su noma, su kuma na mutum sai takalmi na naira miliyan 3 yana sawa. Kun sa akwai takalmi da ya kai miliyan 3 ko? Eh, takalmi fa kawai da aka saka taka ƙasa, miliyan 1.5, miliyan 2, miliyan 3. Sai ka samu ɗan gidan wani mutum ya tara sun kai guda 10. Agogo sai ka ji an ce naira miliyan 5. Kai yadi kawai na sawa ko leshi sai ka ji an ce na miliyan 4.5, miliyan 5. Allah ba wasa ba. Kana nan usazu ce miliyan 5, ai ba su kuma mace su a wajensu. Saboda sun kwakwasa, sun bubuɗe kansu kwafofi, sun ɗiba. Da haka abin da ya damu wannan sarakuna lokacin bai cin yunƙurin kawo mulki da yunƙurin kan mulki ya kubuce masu, har da kashe iyaye da ƴan uwa. Sai kuma mene? To dukiyar da aka tara a gwamnati aka samu na haraji da sauran sources na income da aka samu, madadin a ce to a tsara town, gari, ya gari zai kasance, a tsara security ya zai kasance, a tsara kaza, sai su kwashi kuɗin, sai ya zama kawai a tara 'yan mata su yi rawa.
Ina fatan fahimta. Har akwai mashaya giya. A so abinci za a je sarki, sai ka ga nan akwai apple, nan naman zabi, nan na tsuntsaye, nan kaza, nan kaza. Wai zai ci a breakfast, sai ga an cika wannan abin duk na mutum ɗaya ne zai ci. A lokacin ga talakawa can za mu zo mu ci. Har akwai masu safarar yara, je saci yaro ya yanka ya gasa ya ci saboda yunwa. A lokacin da su sarakunan suna wannan rayuwar. Ina fatan fahimta. Idan aka tashi auren 'yar sarki ko wani abu, in ka ga miliyon dinaran da ake kashewa, gida haka za zo a mai fenti, a mai kaza kaza da dukiya, abin da shagalta da su kenan. Me bambanta zamanin Ajuri da wannan zamanin da muke ciki kenan? Wani mai kuɗin ba ka gane yana kuɗi wai sai da aka zo bikin 'yarsa, zai aura ko zai auras. A lokacin za ga kuɗaɗe, a lokacin za ga inda ake fatali da kuɗi. Wallahi da kuna ganin bikin kuna da waɗannan mutane suke, za ku sha mamaki. Amma dai abin da ya faru, ba a public irin wani waje ake ba, ana zuwa samun wata ɗakin taro mai babba masu kuɗi. Kaga dala yadda ka san naira tana yawo, to ya ta ma fi naira sauƙi a lokacin bukunsu. Haka za a gan ware ɗan dala ɗari ɗari ɗin nan da dala dubu dubu, kawai ana watsa da ita. In aka jefa ɗaya, biyu, uku, sai a watsa far ga sana ga mawaƙi. Kuma a gidan wa suka samu kuɗin? Wani fa uban shi bai mai gadon ko da naira 10 ba. Kun fahimta? Ba gada ya ba, ba kuma noma yi ba, kawai ya ɗan karatu ne ya ɗan samu kuma shi kuru, shi kenan sai kwashe kuɗin mutane. Dan Allah, ya waɗannan za su iya samar da solution a cikin rayuwar mutane? Ka kalli zaman majalisa da ake, idan wani ya kawo wani motion mai rai ƙwara ɗaya, sai a bar shi kaɗai ta surutu, sai ga sun mai da abin dariya. Ba kwa gani? Idan ya kawo motion cewa ga halin ake ci, mu yanzu muna zaune, ba wannan mutum ba riƙe ko ne ba, muna zaune a nan muna ta dokoki, amma executives ba sa aikin da ya kamata. In mun ce mu tsaye dokoki, mun kidan muka kira wane, muka kira IG, ya zo da lauya, ba zai magana ba, lauya ne zai magana. Muka tashi a tutar babu ye kaza kaza, to dole fa sai an gyara. Mutanen mu ana kashe su, sai dariya suke mai hehe, shikenan kawai. Ya gama maganar shi, an tashi an bar wajen. Su Gudaji Kazaure ko sun biya farashin gaskiya da suke faɗa. Ina fatan fahimta. Kamar da Salisu Musa Matori ya biya farashi shi ma lokacin da ya matsa cewa Bauchi akwai man da yake marketable, a haƙo shi, a je a bincike, ya je da kanshi a kaza da kaza. Ana baka ce ka a bari ya dawo, zai bata mana harka, zai wayar da kan talakawa. Babu ne faru muke. So ta yaya wa'annan irin wa'annan mutanen da suke su jinin mutane ma shine hanyar samun kuɗin nasu, ya za su kawo solution? To a zai faru ne shine idan malamai sun taya sun aikin su kware da gaske. Ina fatan fahimta, su karanta, su faɗakar. Allah sa mu dace. Bari mu ɗan ja da sauri. Sai malam yake cewa hadha ila ma kanu fi min tarifin wa badkin wa tabzirin wa la'ibin bi amwalil muslim, da wasa da dukiyar musulmai. Kun gane? To duk wasu shugabanni ya kamata gane wannan dukiyar da suke hannunsu ko ba ta su bace, ta al'umma ce. In suka ci naira ɗaya ta yi da bai farisa ba, sai sun biya. In suka ba da naira ɗaya ta yi da bai halarta ba, sai sun biya ranar alkiyama. Ya kamata san wannan abu. Kuma wallahi kiyama ba wasa bace. Na rantse da Allah, wallahi zaka ji abin da kake ji ana faɗa ko zaka gan shi in reality. Wallahi sai ka ganka gaban mala'iku ana tambaye ka haƙoƙi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Da ka ɗauka ka biya wa ƴarka biki, aka ce a je a honeymoon, aka ɗauke shatar jirgi a je Dubai, abin nan da kuɗin wakai, kuɗin gwamnati. To sauran talakawan da ke state ɗin kafa, mutum miliyan 3.5, ya aka yi? Sun yadda sun aka yi wannan abu? Za ka ga mutane a lokacin. Kuma wallahi ba dawowa ranar. Ka tafi gidan mene? Gidan gaskiya. Malam sai ke cewa kaga fa hadal muqtadir billah. Akwai wani basarake wanda aka yi a zaman daular Abbasiyawa din mai suna al-Muqtadir billah, wato laƙabi sukan ga sarakunan su al-Muqtadir billah, al-Muqtadir billah, al-Mutawakkilu, al-Muwaffiq aw Muwaffaq, duk suna suke masa laƙaba haka. Cewa to wannan mutumi da aka mai lamma buyi alahu bil khilafa, lokacin da aka mai mubai'a da khilafa, ma'ana gwamnatin musulunci koma hannunsa. Yaqulu Ibn Kathir, Malam Ibn Kathir yake faɗa cewa kana fi baitul mali khassa 15 alfa alfa dinarin. Yace a baitul mal na musamman da ake ajewa sau don ko dan kwakwa, kamar in foreign reserve ɗin nan, a foreign reserve akwai dinare miliyan 15.
Dinare miliyan 15, ba naira miliyan 15 ba. Last week na ce ka je ka fassara dinari, shine ka gano wannan maganar. Mun yi lissafin a wancan lokacin, yanzu rabin rubu dinari mun ce ya kai 30,000 ko? Dinari ɗaya zai kai nawa kenan? 120,000 ko? To kun ji, dinari ɗaya 120,000. To wannan 120,000 shine za ka yi so miliyan nawa? So miliyan 15. Kuɗin aka ga wani calculator ɗaukewa zai ɗauke shi ba. To a treasury, foreign abin nan, foreign reserve da ake da shi, sanda aka sa wannan ɗan saurayin mulkin haka ya tadda wannan kuɗin a ciki. To kuma kuɗin tattalin arziki, asusun cikin jama'a fa wanda ake ɗaukar hidima yau da gobe ake, sai mala cewa fi baitul malil amma 600 alf alf wa nifin. A kuma wato asusu na yau da gobe na baitul mali akwai miliyan 6, miliyan 600 da rabi na dinari da ke cikin asusun gwamnati. Malai cewa kanar jawahiru thamina fi hawasilin min ladun Bani Umayya wa ayyam Bani Abbas qattanaha jami'uha. Sannan kuma jam'uha, sai ce kuma duwatsu masu tsada, kun fahimta, irin su gold, su tantalite, su waye, wanda su ma arziki ne a wannan da tun daga lokacin Banu Umayya da Bani Abbas an kai ƙwaƙwalwa wajen tara ta, ga sunan jibgine a cikin baitul malin musulmi. Sai ce fa ma zala yufarriquha fi hadayahu wa ashabihi. Wannan basarake bai gushe ba yana rarraba wannan dukiya da baitul mal khasa da amma da wancan jawahir din, yana kashe su a bisa raban shi, buƙatar shi kawai, wa ashabi da jama'arsa, yan fatin su. Haka yake kashe kuɗin, ya je kaza zai sai agogo a siya, zai kaza, zai kaza a kashe. Wannan ya yi mai kamfen a ɗiba a bashi, wannan ɗan fati ne a ɗiba a bashi. Haka aka yi ta wasa da kuɗin hatta anfadhaha, ya ce har sai da ya ƙara dukkan wannan dukiya ɗin da khasa da amma ɗin. Qala Ibnu Kathir yake cewa wa hadha halu sifyan wa hadha halu sibyani wa sufaha'il wulati. Ibnu Kathir ce to kaga wannan shine halayen ƴan yara zama su ne akan kargar mulki, kuma da halin wawayen shugabanni. Kun fahimta? Halin mene? Yara su ɗare kan mulki da kuma suwaye? Wawayen shugabanni. Yanzu wannan ba Dauda ne faɗa ba, Ibn Kasir ke faɗa cikin Albidaya wa Nihaya. Ka ce na zagi wani shugaba. Kun fahimta? Ka wanda suke zagi, suke aibata Malam Albani wai yana ashar, yana zagi ko yana zafi. Wannan magana daɗi gare ta ita ma? Za mu ji yau Ibn Kasir zai in ya kira sai ce tsinannu, Allah tsine masu. Ina fatan fahimta, ashe kama take. To abin da ya kamata mu kalla shine akwai wata fa'ida ya kamata mu cire a wannan wajen. Kun ga kulur a duniya yanzu akwai wani sakiyar da ba wata sakiyar da babu ruwa da ake so a mutanen duniya yanzu, musamman ƙasashen Afirka da Asia. Shine ana ta kaɗa kamfen ɗin ku ji cewa wai ya kamata a ba matasa dama su ma su taka rawa. Kuna jin wannan kamfen ɗin? A ba matasa dama su mene? Su taka rawa, su ma a ba su gwamnoni, a ba su shugabannin ƙasa, a ba su ministoci, a ba su kaza, a ba su kaza. Wannan ajanda ce daga Yahudan duniya, ba dan kuma ba saboda mene? Idan aka samu yara ne, musamman yaran da ya kashi rayuwar shi daga first class ba ta ce a university, amma kallon ƙwallo, kallon fina-finai, babu hankali tare da shi. In ya zama su ne akan kargar mulki, ya fi sauƙi irin wannan mutanen a yadda ake so da ƙasar da su a ƙarshen su. Da haka ake kashe kuɗi. Yau in ka ce mace za ta tsaya kamfen, yara za su tsaya kamfen, za su samu masu daga ko'ina. Media za ta yaɗa su, za a ba su goyon baya har da kuɗaɗe, ba don komai saboda mene? Su ake so su hau kan karagar mulki. Mata da yara matasa sai zama ba su da experience, babu gogiya, ko ya ga za su yi da ƙasar. Wannan kamfen ɗin ko na ga ku je ku za a ta yin shi, kuma za ku ga malamai suna yin shi. Su malamai suna yi ne wasu ba da an ba su dan an ruɗa su, an zo an ga masa, eh to kun ga ai ya kamata a ce yaran ku suna kaza kaza. Da su wayewa ake masu malamai ba sun san haƙiƙanin ajanda ba ne, sai kuma zo su ɗora su ta ci gaba da bayani akai ba ta da sun bincika ba. Ka san malamu suna da yawan abin sosai. Da wani yallaɓai ya ɗan raɓe shi, kun fahimta, ya ɗan mai kujerar Maka da haji da umara da ɗan kaza kaza, shikenan sai amince masa, shikenan. Da an zo an cusa mai magana sai ga ai wannan babban mutumin kirkin ba zai mun kaza da kaza ba.
Madin ya auna abubuwan sai ga ya zo ya fara campaign, sai ka ji wani ya ce an ce kaza, an kaza. Ba haka Malam Sunu Khalil Abuja ba? Da an zo an dan gutsar magana an bashi, sai zo mumbari yau kullun yanda ka sai ka san siyasa ake a mumbarin, ba karatu ba. An zo amma sai ce Al-Mustafa yi kaza, yau za a yi kaza, an yi kaza. Daga yawa kuma da aka zo aka shaƙe shi, aka ce zo ya tabbatar, kuma sai ido na fata. Sai gashi a BBC ya ce to wannan magano dai a yi haƙuri, an janye su da kaza kaza, saboda ai bai kalli abin ya auna da ilimin shi da shi matsayin shi da shekarun shi ba, ya je kama soki burutsu a maganganun. Ina fatan fahimci wannan abu. So akwai masu kamfen cewa a yi a sa a ba yara, a sa kaza, a sa kaza. Ina rantsa muku da Allah, wannan wata ajanda ce. Ina fatan fahimta. Na'am, ku bari mu ƴan ƙasan mu mu ga cewa wa'annan yara za mu sa da kanmu. Haka ne dama tafe take, wasu na tafiya, wasu suna zuwa. To mu ne za mu yi appoint mu ga cewa wani yaro kamata a sa shi waje kaza. Amma a bashi wilaya amma yaro ɗan shekara 25 a ce shine gwamna, mai ma ya sani tukuna a rayuwar? Ina fata an fahimci wannan abun. Galiban zai zo mana hamasa shi ne. Galiban ko wanda za a saba ba wanda sun iya kawai da ahlari shi ma sun karanta tarihin musulunci, sun kanta na tura, sun san kansu ya waye ba ne, ba irin haka ba ne ba. Ina fata an fahimta. Kuma dama annabi ya tsautar da mu imratus sufaha, imratus sifyan subyan. Annabi ya tsautar da shugabanci na ƙananan yara akan musulmi. In suka samu dama banna za su. To malam kuma Ibn Kasir ce kuma wannan shine matsalar shugabancin yara da kuma wawayen shugabanni. Shugabannin koda suna da shekaru kuma idan suka zama wawaye bai kamata a kai shugabancin ba. Ka sa akwai mutum zai tara shekara, amma wani lokacin gari yaro ɗan shekara kaza da shi. Su ma duk ba a sa su. To wannan shi ya haifar da wannan zamani nasu, Allah ya kiyaye, rikice, ba a samu daidaito zaman rayuwa ba. Malam yake cewa wa yadhkuru Suyudi annahu kana fi dari 11,000 gulamin khisyanu ghayra saqaliba wa rum wasud. Aka ce wannan mutumi al menene wannan basaraki al-muqtadir billah, Suyudi ya ce a gidan shi ya kasance akwai bayi mutum 11,000 masu mai hidima. Kuma ka san abu sai da aka fiɗe su, aka dandake su saboda kasu nemi matan shi. Ghairu saqaliba war rum wasud, banda su kabilar saqalibawa da Rumawa da sudawa baƙaƙen fata, wanda duk masu aiki ne a gidan shi kawai. Walamma khatana khamsatan min auladihi, lokacin da za a yaran shi guda biyar kaciya, garima ala khitanihim 600 alf dinar. A kuɗin da za a yi masu kaciya sai dai fidda dinare 600, dinare 600,000, 600,000 dinar, dinare 600,000 kuɗin mene bikin za a yaran shi guda biyar kaciya, wanda ƙarshen ta duk dinare 5 ya ishe ko ne dinare ɗaya, amma dinare 500,000, 600,000 akan za a masu kaciya. Wannan ba wawanci ba ne kenan. Yace wa khatana ma'ahum ta'ifatan min al-aitami wa ahsana ilaihim. To a nan saboda ka a zage shi dan siyasa, sai ya ɗabi yaran mutane kuma na gari, sai ce su ma da aka kawo a masa kaciya ɗin. Ga aka kuma ka ɗan ɗinka masa rigunan ɗan kaciya da sauransu, kaga ya ɗan rufe can laifin nashi da wannan cin hancin da ya ba talakawa. An fahimci wannan abin. Wa fi adihi lamma ja'at rusul malik rum bi hadaya wa dalabat wa dulibat aqada hudna. A dai wannan zaman nashi lokacin da 'yan saƙon Roma, sarkin Rum, Italy kenan, ya zo mai da hadaya, kyaututtuka, wa ɗulibat aqadu al-hudna, aka nemi cewa a ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da shi. Fa amila al-muqtadiru mawqiban aziman. To wannan zuwan da suka yi sai yasa aka yi wani biki babba. Wa kanat suturu allati nusibat ala al-hitan dar al-khilafa, sai zama labulaye da aka sa da dadduma da aka sa a bango da aka yi decoration a gidan khilafa a nan Bagadaza din, 38 alfa sitir, sai da aka samu wato dubu ɗaya da ɗari da ɗari a da dubu ɗaya ko 38 alfa, wato 130,000 sitir na wannan kafin da aka sa a gidan khilafa ɗin, min dibajin na dibaje. Wa basar sunaini wa ishirina alfan, aka shimfiɗa kuma Kafet wajen 120, 120,000. Wadda za a talbiwa ne wakilan sarakunan Rumawa akan za a shirya da wani sulhu. Dan Allah, sulhu yana buƙatar wannan abu, magana tattaunawa? To irin wannan sarakuna kenan, sun kashe arzikin ƙasa. Malai cewa qad intashara fi hadhihi al-uhud khumur wal qainat wal malahi. A wannan zamani baicin akan mulkin yana suke ciki, sai ya zama shan giya yayi waita a wannan zamani din. An fahimta? Wal qainat, da mata mawaka, 'yan mata masu rawa da waƙa, 'yan club sai suka yi yawa. Wal malahi, da abubuwan shagaltar da rai dai. Sai ce mimma hadda bil Qahira an ya'mura bi ibtal khumur, wanda sai da ya kai ga Alqahira, birnin Misra, ya ba da umarni a adabil hadda bil Qahir an ya'mura bi ibtal khumur. Wani basarake mai suna aka mai kabi Alqahir Billah, sai da kai ga ya mene, ya ba da umarni cewa a je a zubar da giya, wal magani, da kuma mawaka, wal qainat, da mata mawaka. Wa amara bi bai'il jawari al muganniyat, kuma ya umarni cewa mata masu mawaka a sai da su, bi suqil nakhs, a kasuwa da aka yi mata suna da suqin nakhs din. Ina fatan fahimta, ma'ana kasuwar bayi din. Ala annahunna sawajiza, akan cewa wai su wayannan mata din masu waƙa ɗin nan wato mabannata ne. Illa anna Ibn Athir, sai dai al-Imam Ibn Athir zakara annahu inna ma fa'ala zalika, ya balaba cewa shi Alqahir Billah din ya sa a sai da matan ne bayi masu waƙa, li'annahu kana muhibban lil gina, saboda yana son waƙa sosai, yana sai ga an ɗan mata suna rawa suna waƙa. Wannan fa duk shugabannin da sunan khilafa fa, Allah kiyaye. Fa arada an yashtari yahunna bi akasi athman, sai nufin bari ya siye su da kuɗi farashi ɗan kaɗan. Fa na'udhu billahi min hadhihi al-akhlaq. Malam Ibn Athir ke cewa, ko al-Imam Ibn Kathir ke cewa muna neman tsari da Allah, Suyuti kai, muna neman tsari da Allah ya kare mu daga wannan ɗabi'u din. Wallahi alam. Wa min sura hadhihi tarif, daga cikin surori na wannan more rayuwa da suke yi, anna mu'izzud daula kana mu'jiban bil masara'a wa siyaha. Shi mu'izzud daula wani basarake ne, shi ma ya kasance wato masara'a, kokawa, abin na burge shi, wrestling. Kun gane wrestling in wannan da ake tika-tika a America suna wasan kokawa, ko ba haka ba? Yana son haka. Wal sabaha, da wasan iyo a ruwa, tseren ruwa, tsero yana burge shi. Wayi guri shababa ala zalika, ya ringa yaudarar samarin musulmi akan yin haka din. Hatta in hamaka shababu Bagada da fi ta'allumi zalika, har hakan ya kai ga samarin Bagadaza suka koma sai kowa yana ta ƙoƙarin ya zama dan kokawa, wannan ya kware zama wanda kwararren dan iyo a ruwa. In ya zama ta hanyar da ake samun kuɗi kenan, kowa can zai yi. Shi yasa yanzu kowa me yake ƙoƙari ya zama dan siyasa, ko wannan dan siyasa in ya gama sai ya kawo dan shi makala, wancan ma in ya gama, duk ba gansu ne su da yan takara ba yanzu, ko ba haka ba? Kowa Allah Allah yake zama dan siyasa ya takara, saboda babu kasuwar da ke ci. To idan ya zama gwamnati shigul shagil ɗinta shine wani abubuwa ɗin na za ga mutane sun karkata. Tunda wannan basara ke zama yana sai ga ana wasan kokawa, waye zo na ɗaya ka da wani, sai ba shi kyauta mai yawa. Wajen iyo, waye fi iya iyo, sai a ba shi kyauta mai yawa. Ba fa wai dan iyo na training in za a je jihadi ba, kawai dan haka na burge shi. Sai ya zama samarin Bagadaza madin koyon ilimi suka shigalta wajen koyon waɗannan abubuwa ɗin. Sai malam yake cewa qala Ibn Kathir, Ibn Kathir yake cewa wa ajabahu musara'a wal malakuna wa ghayru min arbabi hadhihi sana'at allati la yantahu biha illa kullu qalil aqal. Sai zama wannan basarake wato kokawa da fada da dambe da duk irin waɗannan sana'o'i sai suke burge shi, wanda waɗannan sana'o'i za ga ba mai amfanuwa da su sai mai ƙarancin hankali, fasidal muru'a, wanda bai da mutunci. Sai malam cewa fi muqabil hadha tarif wa badakh wal israf, a ɓangaren wani ɓangare kuma na wannan jin daɗin rayuwa da kuma girman kai da ɓanna, fi buyutul hukami, a gidajen shugabanni, wal wuzara, da waziransu, wal qada, da shugabanni, wa hawashihim, da mabiyansu, kana al'amru bi khilafi zalika fi buyutil amma, al'amarin sabanin haka ne a gidajen kuma sauran talakawa. Fa fahushal gala'u fi Bagdad, sai ya zama farashi ya tsananta a ƙasar Bagadaza, wa gairaha, Da wani ƙasar Bagadaza, min biladil muslimina, a garukan musulmai. Washtadda bin nasil ju'u, yunwa ta tsananta a garin, a cikin mutane. Wan tashratil amradu, rashin lafiya ya yawaita cikin mutane. Wal aubi'a, da kuma abin nan aubi'a, pandemic me da Hausa ma annoba. An fahimta? Wa taqatta'at subul tijarati wal arzaq, hanyoyin da za a bi a kasuwanci da kuma hanyoyin da ake a samu kuɗi kamar noma da kiwo duk suka tsintsinke. Khasatan ba'da tamazzuqid daula, musamman ma sanda daula ta zama ta yamutse. Wa zuhur zanj, da kuma bayyana 'yan tawayen zanjawa. Mun yi bayanin, za mu sake bayyana gaba kan zanjawa. Summa qaramida, sannan 'yan tawayen qaramidawa 'yan shi'a, wa dailam, da 'yan tawayen dailamawa, wa gairuhum, da wasunsu. Fashtadda bala'u bin nasi, bala'i ya tsananta ga mutane. Wa ta'akhkharatil amdaru, kuma aka samu matsalar ruwan sama an Bagadaza, daga garin Bagadaza a samu ruwa da mana ta sako da wuri ba. Wartafa'atil as'aru, farashi ya hau sama ama a shekara ta 297 a da 97 idan farashi yayi sama, mimma haddabil amma, wanda hakan sai da ya kai ga talakawa an tasura su ba da sitar zoma ama a shekara ta 308. Faqatalat shurada, talakawa da suka yi tarzoma suka kashe 'yan sanda. Wa awriqatul jusur, kaga matsalar talaka shi kuma har ma abin da mai amfani kuma sai lalata. Aka je aka duk wata gada da sarakuna su wuce su ma ita ka tsitsinke ta. Ina fata baita. Wato sai ka kaddara yanzu kamar airport da wajen train, abin nan jirgin ƙasa, duk suka ji ka kokkona, jirgin ba zai tashi ba. Ko ba haka ba? Kuma ku ji a jika kenan. Shi ne muke cewa shi wannan bala'i dan yawa ba wai zai tsaya kan talakan ba ne. Shi ne ke sha har su mawadatan zai zo ya same su. Yanzu wancan da ke hannun barayin so yan Boko Haram ne ko yan wane ne, manya ne mafi yawansu. Ba gatan suna ɗanɗawa ba, sun kashe titi ba za abu ba, sai suka koma suna hawa jirgi first class kilawa ne, suna zama suna ganin sun tsira. To da Allah ya kawo bala'in sai ga su ma an je an tara jirgin shi ma, kuma an kwashe su sama da wata 2 suna can. Da yawansu akwai manya a cikin mutanen ke wajen. Shi sa gara ku tsaya a magance matsalar Najeriya sai ku ji daɗin lafiya lau. Talakan Najeriya mutum ne mai sauƙi, shi dai kaɗai mai hanya, kaɗan saka mai wuta ya samu hanya wuce, shi kenan damuwarsa. Amma kuɗin gwamnati wani bai ma san ake cin su ba, wallahi bai ma san da ake cin su ba, bai ma san nawa ake samu ba. Wani ka ce mai miliyan 1000, ka san biliyan? Ya ce eh. In ka ce mai miliyan 1000 so 1000, sai ka kasa suranta yadda lambar yake gaba ɗaya wacce ta buga mai, ba zai gane mai kake nufi ba ma. Da haka ka je kai ta cin, amma ku ba su wani abu, a ba su zaman lafiya, a ba su mene kuma, a ba su makaranta, a ba su kaza, a ba su kaza, shikenan ku je ku ci haka ku. To kun ga a Bagadaza da abin ya tsananta sai zama talakawa sun tada tarzoma, suka je suka karkashe 'yan sanda. In ɗan sanda ya zo sa road block su bi su kashe. An fahimta? Wa uhriqat jusur, duk wata gada aka kakarya ta aka kona. Wa kassarul manabira, malamai ma sun samu nasu suma. Duk mun banda wani malami ke za huɗu ba jama'a yau gwamnati addu'a tana ƙoƙari, suka ce kuma malamai ga naku, suka kakkare mun barorin kuma. Wallahi har malaman in ta biyo fa har ta kan za a biyo. Gara malamai ku gyara kanku. Wa mana ul khadiba, malamai masu ruwa suka ce ba a yi sa mun barin a yi huɗu babba, tunda kuna kallo ana zalunta ba ku komai ba. Min al khutbati bi sabi irtifa'il as'ar, duk mai ja wannan abun hauhawa farashi. Shi yasa duk wata gwamnati na keke yaya farashin abubuwan zai sauƙaƙa. In farashin ma ya hau sai a sanya za a taimaka wa mutane. Ba wai farashi bai hawa a duniya ba ne, ya hau, amma sauran ƙasashen suna da yadda suke sauƙaƙa mutanen su raɗin farashi ɗin. Sai a ce an ƙara albashi, an fahimci wani abun ko? Sai a ce an ware kuɗin taimako, sai a ce ga kamfanoni kaza, tunda ana biyan kuɗin makaranta, kai ba za ka iya biya 'ya'yanka guda biyar su je jami'a ba za ka iya ba, sai a ce to ga kamfanin kaza za su je su ringa ansan bashi suna ci gaba da karatun, kuma bashin ba za a sai da gidanka ne a biya ba, sai ran da suka samu aikin yi tukuna, sannan sai a ringa cirewa albashinsu, gwamnati cika masu kaza su yi wannan karatun. Mu a Najeriya akwai wannan provision din. Sannan akwai ƙasashen da talaka ɗan zaman banza yana da wasu daloli, Ina fatan fahimci wannan abin, saboda a samu sauƙin rayuwa a ciki. To amma an kuwa bar sannan kuma kowace gwamnati a can ƙasashen ƙoƙarin samar da aiki take ga talakawansu, a ƙara kamfanoni, a ƙara kaza, a ƙara kaza. Mu kuma a lokacin da a ƙasashenmu a baki ake cewa ana so a samar da aikin yi, amma kullum mene naroyin ɗin aikin yi ake yi. Kullum a kori wa'annan, a kori wa'annan, ai kaza, ai kaza, ai kori kaza, ai kaza. Shikenan an ma ce a ba da aikin ba za a ba da ba. Sai ka ce in aiki kake nema yanzu, talaka sai ce sai ya kashe miliyan saboda samu aiki. To na zai samu miliyan da zai kashe maka? Allah shi kiyaye. To kun ji abin da ya faru a wannan shekara din, shekara ta 200 da shekara ta 308, lokacin talakawa suka yi tarzoma. Allah ya kiyaye. Kada Allah kana wannan a ƙasar mu kuma. Yaqulu al-imam az-zahabi an al-am, Imam az-zahabi yana faɗa a cikin shekara ta 333, ammal qahat bi Baghdad, ya ce an yi annoba ta rashin ruwa, fari a ƙasar Bagadaza. Fakantin nisa'u yakhrujna nahwa 20, mata sai suna fita wajen mutum 20, mumassikatin ba'dhunna bi ba'din, sun riƙe juna, wannan ta riƙe wannan, ta riƙe wannan, yasihina, suna ihu, suna kuka, suna cewa aljuo aljuo, inna lillahi raji'una. Mata duk kamun kan ya balarabiya, amma ta aje wannan abin ta fito na yunwa yunwa. Summa tasqudul wahida, sai ana tafiya sai wannan ta faɗi ta mutu. Ba'dal wahida, wannan ita ma ta mutu. Mammai ta duk su da ka mutu a wannan hali din, wannan ta ta mutu saboda yunwa. Ina fata mun fahimta. Kar ku manta a wannan lokacin kuma fa masu mulki suna can suna wancan wadakar. Allah shi kyauta. Wa yaqulu Ibn Kathir fi am, Ibn Kathir na faɗa game da al'amarin fara shekara ta 334, wa fi hadhihi sana wa qal gila'un shadidun, a wannan shekara ne aka samu farashi mai tsanani bi Bagadaza, a garin Bagadaza, hatta akalul maitata wasanabir wal kilab, aka ce an koma ana cin mushe. Ina fatan fahimta, da mushe da karnuka duk aka koma ana cin wa'annan. Kare fa an ke haram, sai a samu mutum sai ya yanka karen shi cinye. In ka wuce kaga mushen akuya sai ka ɗauka ka je ka cinye, mushen kyanwa da dabbobi. Wa kana minan nasi man yasriqu aulada, ya zama mutane akwai wanda ya zo saci yaran mutane ma, fa yashawihim wa ya'kulahum, ya je ya gasa sai ci saboda bala'in yunwa. An yi wannan zamanin kun kuma kawo ba yi ba ko? To shi ne muke cewa kun ga duk wannan bala'in da ake cin Najeriya, in Allah ya zama sai ka kaman ba a yi ba. Dama Malam Albani ya gama cewa duk wannan bala'in da ake a Najeriya, ya ce watan Najeriya ta gyaru. Sanda yake wannan magana ni kaina yana faɗa ne ina kallon to ta ina. Kuma ko yanzu kai ma wata za ka iya shakka ta yadda za a gyara lamari ɗin. Talakawa mu kan matsala ne, masu mulki matsala, malamai sun zama da goron dutse, duk wani ɓangaren nau'in mutane duk corrupted, duk a yamutsa ake. To ta yana gyaran zai faru? Ga kuma al'azzalimin mulki na demokaradiyya an ɗora mana. Ina fata an fahimta, an ɗora mulki na demokaradiyya ba zai taɓa bari mai hankali ba. Ina fata an fahimta. Amma ya ce za a gyaru, ya ce kwantar da hankalinku, Najeriya ta gyaru. Har ya ce to ku yi ƙoƙari ku zama cikin wanda suke sojojin gyaran Najeriya ɗin. Allah samu dace. To duk wannan bala'in da aka samu a wannan zamani fa, an ce an samu lokacin kaji fa mutum ne zai sace 'ya'yan mutane, ba dai je kai masu cin kai ba, shi ne mai cin kai ɗin, shi ne zai je yanka su ya gasa sai da ake kasa rago mala. Allah shi kyauta. Sai ya ce wa kasural waba'u fin nasi, annoba ta yawaita a cikin mutane, hatta kan la yudfanu ahadun ahadan, sai zama ma ba wanda ke binne wani. In mutum ya faɗi mutu akan hanya sai ka wuce kawai shikenan. Allah kiyaye. Bal yutrakuna ala turqat, ana barin gawaki akan hanya ne. Fa ya'kulu kathiran minhu alkilab, mai da yawa gawakin ma karnuka ana kallo suna cin gawa musulmi kuma. Wa bi'atu dur wal aqar, an siyar da gidaje da filaye bil khubzi, sai a ba mutum ƴan waina ɗaya biyu uku haka sai da gidan shi ya fita ya bar gidan ya kuma yana kwana a waje shi da iyalinsa saboda su ci gurasa kawai saboda fala'in fatara. Wantaja annasu ila albasara, mutane suka koma gasar Basara suna fakewa a can. Fakada minhum mata bi tariq, cikin mutane akwai wanda suke kafin su kai Basara sun mutu. Wa minhum man wasala ilaiha ba'da muddatin madida, wasu kuma suna kaiwa zuwa ga Basara din Bayan tsawon zamani. Malam, ka duba Albidaya wa Nihaya, juzi na 11, shafi 213. Allah samu dace. To ana wani lokaci ya ƙure, za mu kwana nan. In Allah da an jima ma shi wannan za mu kanta, za a yi photocopy a raba mutane, sai mu tashi wa qadda alhalu bil ulama aidan. Yadda sarakuna suke wancan, talaka ke wannan, su ma fa malamai ta shafe su a wannan hali din. Ina fata mun fahimta. Kar ku manta muna kanta muqaddima, yanayin da aka tsinci kai a zaman da aka rubuta wannan littafi za mu karanta na ash-shari'a. A irin wannan halin ne aka sa wannan malami ya tashi wannan aiki din. Allah sa mu dace. Abin faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakure Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa bain ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannatika, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.